A jiya ne dai labari ya cika gari da batun mutuwar auren Adam Zango da matarsa Maimuna Pretty, wanda ya aure ta a bara. Maimunan da kanta ta tabbatar da mutuwar auren nata da babban jarumi Adam A. Zango, amma dai bata yi wani ƙarin haske kan dalilin mutuwar auren tasu ba, kawai cewa ta yi haka Allah ya ƙaddara musu.
Wallahi da gaske ne aure na ya mutu, amma haka Allah ya kaddara min. Kin san kowa da kaddararsa a duniya. To kaddarar mu kenan ni da shi gabaki ɗayan mu. Allah kai mana magani.
Shi ma makusancin Maimunan kuma babban jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗin, Ali Rabiu Ali Dadi, ya tabbatar da mutuwar auren 'yar uwar tasa. Amma ya ce wannan ba abu ne wanda za a yi ta yamaɗiɗi da shi ba, saboda haka suna nan suna ƙoƙari a cikin gida yadda za a yi a sulhunta. Ana cikin haka ne kwatsam sai uban tafiya uban gayya, mai gida a gidansa, Adam A. Zango ya wallafa dalilin mutuwar auren tasa da matarsa, kamar yadda ya wallafa wani rubutu a shafinsa na Instagram yake cewa: "Eh, gaskiya ne cewa mun gano muna da genotype iri ɗaya, ni AS ne, ita ma AS ce. Ina roƙon kowa da kada ya mayar da wannan lamari namu na sirri wani babban batu ko kuma ya yaɗa ƙarya game da shi. Abin da kawai nake so wa masoyana su fahimci dalilin da ya sa aurenmu ya mutu, tare da mutunta sirri da mutuncin kowannenmu." Kamar yadda kuke gani, an ɗauki wannan bidiyon ne yayin da take barin gidana a yau cikin kwanciyar hankali. Wannan shi ne abin da Adam A. Zangon ya wallafa da asubahin yau, yake bayani akan dalilin mutuwar auren nasu, inda yake cewa an sun gano cewa suna da genotype iri ɗaya ne, shine babban dalilin rabuwar auren tasu. To amma da na duba sashin tsokaci na wannan wallafa tasa, mutane sun kasu gida kashi-kashi. Wasu na ganin babu buƙatar ma ya zo yana yin wani dogon bayani akan dalilin mutuwar auren tasa, tunda bayani ne na cikin gida kuma wannan abu ne da ya kamata ya zama na sirri. Wato personal abu ne, bai kamata ya zo bainar jama'a yana faɗan dalilin mutuwar auren tasa ba. Wasu kuwa na cewa Adam Zango ya raina wa kansa hankali ne ba da zai zo ya faɗi wannan a matsayin dalilin mutuwar auren tasa. Misali, Abba Zaki yake cewa: "Baba Ado, baka da buƙatan ka zo ka yi ta wannan bayanin fa. Rayuwarka ce, kowa yana fama da rayuwarsa, saboda haka ni ban ga dalilin zai sa naka zai zama daban ba. Kowa ya je ya ji da abin da ke gabansa, muna maka fatan alheri. Sannan ina maka fatan alheri akan kowane irin juyi na rayuwa da ya same ka. Komai ya faru da sanin Allah." Ita kuma Dr. Spice Mysteries take cewa: "Kawai dai kun rabu, case close. Idan ka san AS ne, ai tun a matakin farko, tun a tambayan aure ake tabbatarwa. To a kaddara ma baka sanin ba, idan har an yi aure kamar kai da irin ɗaukakar da Allah ya yi maka, akwai medical intervention da ake yi a haifi yara normal. Kar ka zo nan kana ta wasu maganganun rainin hankali wanda babu wanda yake son majin su." Shi kuma wanda cewa yake: "Ikon Allah, to ya aka yi ka aure ta ba tare da duk waɗannan gwaje-gwaje ba? Kawai sai dai a ji saki. Ok, Allah shi kyauta." Ita kuma Kadi ta ce: "Amma dai sa ka yi haƙuri, tare da dukkan girmamawa, wannan ba hujja ba ce. Dukkan ku fa masu ilimi ne, ya aka yi kuka yadda har kuka yi aure ba tare da yin waɗannan duka gwaje-gwajen ba? Haba, anyway, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi." Haka dai masu sharhi a ƙasan wannan wallafa tasa suka ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu mabambanta. To Allah Ubangiji ya kyauta, mu ma sai dai mu ce Allah Ubangiji ya sa hakan ya zama mafi alkhairi a gare su gabaki ɗaya. Daga batun mutuwar aure sai kuma batun yin aure. A nan kuma Aminu Saira, mamallakin fim ɗin nan mai tasiri, mai farin jini, mai ɗaukaka, Labari Na, ya angwance tare da amaryarsa Maryam Muhammad. An ɗaura wannan aure ne a wannan Juma'a ta gabata a garin Azare, ƙaramar hukumar Katagum ta jihar Bauchi. Kuma tun a daren Alhamis aka gudanar da dina da wannan bikin nasu, yayin da dandazon 'yan Kannywood, 'yan uwansa irin su Naziru Sarkin Waƙa da dai sauran manya-manya a harkar fina-finai ta Kannywood suka halarci wannan biki da dina nasu. Allah Ubangiji su kuma ya ba su zaman lafiya.
All right. This is a moment Time moment, a beautiful one indeed.
Za ka fahimci zamani.
Lokacin sako daga zuciya zuwa zuciya, ido zuwa ido,
Tare da sai in dai haƙuri.
Hanci da hanci, baki da baki, numfashi da numfashi. Allah shi gyara aikin malam. Yau ƙauna ta haɗu, abin da aka daɗe ana ɓoyewa gashi a fili yau cikin murna, farin ciki da annashuwa. After a good count of three, Malam Suleiman, kana aiki tare da ni? A to 10 zan ilga ba. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Zan tafi amma ku tuna da ni.
3,
A addu'o'i ku sanya har da ni. Na dawo ku yi
Malam, a ɗan riƙa rankaji kaɗan cikin murmushi da annashuwa. Malam ya ce ba rankaji.
Haƙuri ku yi tanadi.
Yau saƙon soyayya ne, a heart to heart message, the time that we have spent together, from the birth of love to the time that you tied the knot. This is Malam Aminu Saira and Hajiya Maryam Muhammad.
Allah shi ne masani, amma in nai tawakkali shi zai kuɓutar da ni. Abin da
Allah ba ansa ne da baiwa amana,
Allah ya sanar da shi Nan sai a hankali.
Wai!